Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da zuwa wannan tashar mai albarka ta Shawara TV. Da Allah idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar ta mai albarka, da Allah muna so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, ku like wannan bidiyon, mun gode. Wannan bidiyon na gani yadda ‘yan ta'adda suka kai hari a garin Katsina a ƙaramar hukumar Ɗan Musa a wani ƙauye da ake cewa Ɗan Ali. Wannan abu sai dai kawai mu ce Allah ya mana maganin shi. Yanzu a ce mutane suna sallar Juma'a, sallar Juma'a a je a kai musu hari har a cikin masallaci. Wannan zalunci ina yake? Saboda wasu suna ganin sulhu da su shi ya fi alkhairi, to amma ai da can an yi an so a yi sulhu da su, an yi an yi sun ƙi yadda. Sai yanzu da suke ganin waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, alhamdulillah ƙarshen su ya fara zuwa, an fara gane gaskiya, an fara gane su, sai suke so kuma a yi sulhu, suna ta neman sulhu, suna ta neman sulhu. To gaskiya kawai su miƙa wuya a yanke musu hukuncin da ya dace, shi kenan kawai, wannan shi ne adalci. Amma a ce wai za a yi sulhu da su, wannan da can da ake cewa za a yi sulhu da su, me ya hana su yin sulhu ɗin? Kuma kai yanzu tsakaninka da Allah, wanda zai je ya kashe maka iyaye, ya kashe maka ‘yan uwa, ya ɓarnatar da ku, ya yi fasikanci kala-kala, kuma shi ne za a zo a ce wai yanzu wai da ake so a yi sulhu da shi, wai a zo a ba shi haƙuri, wai a sulhu da shi, ko a ba shi kuɗi ko makamancin haka, wai a sulhu da shi. Haba duniya, ina za mu je? Wannan abu sai dai kawai mu ce Allah ya mana maganin shi. Wasu ne suke ɗaukar nauyin ‘yan ta'addan nan, kowa ya sani. Amma kuma a ce wai yanzu an daɗe ana abu, amma har yanzu duk da an san abin da Allah ya nufa shi zai faru, a ce har yanzu ba a kawo ƙarshen su ba. Wannan abu, wannan zalunci ina yake?
Salamu alaikum. Jama'a, ina so zan yi magana ne akan 'yan uwanmu 'yan arewa da suke cewa sai dai a yi sulhu da 'yan ta'adda. Kuma mun ji mutane suna ta kawo dalilai kala-kala, kamar yadda mutane suke kawo misalin cewar ai a addini an ce, a Qur'ani ya ce wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, cewar lalle idan musulmi guda biyu suna yaƙi da ɓangarori, suna yaƙar ɓangarori, sai dai kawai a yi sulhu da su. To ni a gani na akwai musulman da fa bai cancanta ma a sa su a cikin sahun musulmai ba. 'Yan bindiga dai gaskiya ba musulmai ba ne ba. Amma auni na addini, manzon Allah ya ce wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira yana karrama maƙocinsa. Su kuma 'yan bindiga kullum kashe maƙotansu suke yi. Manzon Allah ya haramta wa musulmai jinin ɗan uwansu da mutuncinsa da dukiyoyinsa. Su kuma waɗannan kullum jinin 'yan uwansu muminai suke zubarwa, kullum ɗaukan dukiyoyinsu suke suna sacewa, kullum keta alfarman mata da 'ya'ya musulmi suke yi. To wannan ya nuna tun a nan ba ma su samu ma'auni na darajar zama muminai ba. Saboda haka ba sa cikin waccan ɗa'ifar ma da ake magana cewa wai su ɗa'ifa ne daga cikin muminai. Ba sa cikin muminai waɗannan, magana ta Allah kenan. Sannan ina da tambaya ga masu cewa lalle sai dai a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'addan saboda musulmai ne. Na fari, shin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye a duniyan nan zai ji tsoron waɗannan 'yan ta'addan? Shin da manzon Allah yana raye a duniyan nan ake wa al'umma bayi 'yan uwansa musulmai irin wannan ta'addancin, zai ji tausayin 'yan ta'addan ne ya ce su ma 'yan uwansa musulmai ne? Sayyidina Hamza fa mun ji labari ya ji cewar an ci mutuncin ɗan ɗan uwansa, ya je ya samu Abu Jahal ya mammake shi tukunna, kuma ya ce ya ma shiga addinin musuluncin daga yau, sai ya ga ta tsiya. Yanzu wannan yayi kama da wanda zaka saci annabi ka je ka kai daji ka ce sai ya je ya kai kuɗin fansa ya je ya saurare ka? Sayyidina Umar hijira zai yi ya koma Madina, amma sai da ya yi wa 'yan Makka tatas, ya zara takobinsa ya kare musu zagi tukunna ya ce ya tafi Madina, ya ga wanda zai tare shi a hanya. Yanzu wannan zaka je ka ɗauki 'yan nan tasa Hafsa ka kai daji ka ce sai ya kai ma kuɗin fansa? Waye zai ɗauki wannan wulaƙancin, Aliyu ko Khalid? Abdullahi bin Zubair shi shi kaɗai ya zara takobi ya fuskanci rundunar Hajjaji bin Yusuf, shi shi kaɗai da gudan ransa. Yanzu wannan mutumin a jarumtarsa da muke ji yayi kama da wanda zaka je ka ɗauki wannan mahaifiyar tasa ka kai daji ka ce kuma ya je ya sulhu da kai? Waye ubanka? Waɗannan fa su ne sahabbai da kuma musulman farko.
Idan dai haka Musulunci yake, to wannan ya nuna mana cewar kenan Musulunci baya horon musulmai su zama lusarai. Musulunci yana horon muminai ne su zama jarumai. Yaƙin Badar, da sojoji nawa Annabi ya fita? Har da mata sun fita yaƙin Uhudu. Ummu Imara ta dawo da rauni 12 a jikinta. Manzon Allah ruwan kibiyoyi aka yi masa, amma bai gudu ba. A gaya mana, da aka koma bayan yaƙin Uhud, ba kiraye a zo a tafi yaƙin Tabuka ba, wanda ya fi wannan wahala da haɗari? A wannan halin da wasu rinduna Khalid bin Walid ya je kifar da daulolin Fasha da Rum? Kuna tsorata mutane, kuna ce musu ba za su iya yaƙi da 'yan ta'adda ba. Zuciyoyin mutane kuna ta kashe su, kuna cewa a ji tsoron 'yan ta'adda. Wallahi Allah bai taɓa halittar ɗan ta'addan da ya fi ƙarfin al'umma ba. Ina Abu Jahal? Ina Ubayy bin Khalaf? Ina Hajjaj bin Yusuf ɗin? Ina Hitler? Ina Namurudi? Ina Fir'auna? Ina Samuel Doe? Ina Charles Taylor? Ina Lawrence Anini? Ina Abubakar Shekau? A tarihin ta'addanci waɗannan sun yi tattaɓa kunne da suturji. Ba yadda za a yi a ce wai musulmai su ci gaba da zama ana musu irin wannan wulaƙancin da ƙasƙanci. Dole ne a ƙarfafi zuciyoyin mutane su nemi hanyar da za su kare kansu. Sannan ina da wata tambayar hallau ga masu cewa sai dai a yi sulhu da 'yan ta'adda. Yanzu inda a ce Inyamurai ne suke riƙe da miyagun makamai a arewacin Najeriya suke yin wannan ta'addancin, ko da ko Inyamuran nan suna sallah, musulmai ne, za ku nemi cewa a yi sulhu da su? Ku gaya mana gaskiya, addinin Musulunci kuke karewa ko ƙabila? Saboda ni dai na sani Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu da ya yi yaƙin Biyafara bai yi irin wannan ta'addancin ba, gwamnati ya yaƙa, amma kun fi kyamarsa fiye da waɗannan 'yan ta'addan. Yanzu ku kun yadda mutum ya shigo cikin gari ya tadda sabuwar amarya, ya danne ta gaban angonta, in ya gama buƙatarsa ya yi garkuwa da angon ya tafi da shi, ya saka taron miliyan 50, ya ce sai an kawo tukunna zai saki wannan angon. Kuma ku ce sai dai a yi sulhu da shi kawai saboda sunansa Bello. A cikin arewacin Najeriya nan an yi fira da ɗan ta'adda, ya gaya wa duniya a BBC cewa shi bai san adadin mutanen da ya kashe ba, kuma dukansu musulmai ne. Amma kun ce sai dai a lallashe shi, a riga bashi maƙudan kuɗaɗe, ana sulhu da shi kawai saboda sunansa Alero. To wallahi ku sani, ka so naka duniya ta ƙi shi. Kuma mu ba za mu taɓa zama lafiya ba har sai mun yi koyi da yadda asali Musulunci ya koya mana. To yanzu sai ku gaya min, yaushe ne gwamnati za ta ɗauki mataki ta yaƙi waɗannan 'yan ta'addan bayan ta gano daga cikinmu akwai waɗanda suke nuna kishinsu, akwai wanda suke nuna suna tausayinsu, akwai wanda suke musu kallon 'yan uwansu ne musulmi, ba za a yaƙe su ba? Kaga wannan ya nuna cewar gwamnati ita kuma 'yar siyasa ce. Kuma ku sani, gwamnati tana sulhu da 'yan ta'adda ne kaɗai idan ita suke yaƙa. Shi sa ta yi sulhu da 'yan Neja Delta, saboda ita suke yi wa barna. 'Yan Neja Delta kuma mu ga sun ɗau miyagun makamai suna farwa gari suna kisa ba. Kuma shi yasa gwamnatin Najeriya ta yaƙi 'yan Boko Haram, ba don kuma ba saboda ita suke yaƙa, suna yin ta'addanci su akan 'yan gari, amma babban manufarsu shine su kifar da gwamnatin Najeriya su kuma kafa wata gwamnati daban. Kuma gwamnati ta sani sarai yaƙar ta suke yi. Wannan dalilin da yasa gwamnatin Najeriya ta tashi ta yaƙi 'yan Boko Haram kenan. Su kuma bandits jama'ar gari suke yaƙa, mutane suke kashewa, ba ruwan gwamnati da su, saboda ita gwamnati ba asarar ta bace. Kowa ya sani ba asarar ta bace rayukan arewa da ake zubarwa. The security and the safety of Arewa is on nobody's agenda. Tun lokacin Buhari ake rikon sakainar kashi da rayukan mutane a arewa. Tinubu me zai yi? Ba wani maganar mutane su zo su zauna suna yaudarar kansu, suna cewa wai ai idan musiba ta faɗo kan mumini, wai kawai sai dai ya ce inna lillahi, kawai ya koma gida. Kuma ba za a gaya masa bayan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ɗauki mataki ba, ya kare kansa. A'a, kawai shi mumini sai dai ya ce inna lillahi, ya koma gida ya yi latata, ya ci taliya. Idan an yi harbi, su fito kamar tumaki, ana harbin wasu, ana kama wasu, ana kaiwa daji. Salaf, sahabban farko, su ba za su juri wannan ba. Wannan ba koya ba ce ta addini ba. Ya kamata yadda kuke gaya wa mutane su yi addu'a, su roki Allah, su koma ga Allah, kuma dole ku koya musu halayen sahabbai, ku koya musu halayen muminai na farko. Ba lusarai ba ne, jarumai ne. Ba zai yi ku ci gaba da kashe zuciyoyin mutane ba.
Wannan duk kawai muna kewaye kewaye ne, muna hana tunanin mutane su fuskanci matsalar take damun su. Kullun jinin nan zuba yake yi. Ba yanda za a yi kai sulhu da wanda shi jininsa ba zuba yake yi ba. Sulhu ma ana ɗauko shi ne lokacin da kowane ɓangare ya jikkata, amma jini ta ɓangare ɗaya yake zuba. Jama'a gari ne kullun jinin su yake zuba, su suke asarar dukiya, su ne suke cikin firgici da tashin hankali. Su kuma da 'yan ta'addan nan ba su san ma me zubar jini ba, saboda ba a jikin su suke ba. Ruwan da suke ɗaurewa a gora ya fi jinin ɗan adam daraja. Kuma kun ce sai an yi sulhu da su, wai musulmai ne. Wallahi ana cin amanar musulunci, ana cin amanar musulunci, ana ja mai bacin suna da zagi. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Kuma wasu daga cikin gwamnoni mun gani sun yi ƙoƙari, sun ƙirƙiri 'yan sa kai. Wasu sun fito sun ce ai innocent mutane ake kashewa. Yanzu dai 'yan sa kai ba sa wani tasiri, hankalinku ya kwanta. Sannan kuma sojojin Najeriya suna da kishi da ƙarfin da za su iya murƙushe waɗannan, amma manyan arewa sun hana. To dole ne yanzu a gaya wa jama'a su yi nemi matakin da za su kare kansu. A ƙauyuka waɗanda abubuwan nan yake shafa, haɗa kansu ya kamata su yi. Dukkan wasu ƙananan ƙauyuka su baro wannan yankin na ƙauyuka, su haɗe a wani babban gari, su haɗu da Hausawansu da Fulani waɗanda suke innocent, ba 'yan ta'adda ba ne, su haɗu su zauna su kare kansu. Kuma a nan Hausawa da suke wannan magana cewa ya su ake yaƙa, to su ma ba za su iya yaƙar mai yaƙar su ba sun yaƙi 'yan daban cikinsu. Akwai 'yan ta'adda a cikin mutane waɗanda su suke ba da information da yadda za a zo a kawo garin su hari. Sannan 'yan bindigan nan mu mun san dai babu gidan biredi a cikin daji, muna ganin su da biredi. Babu Rufaida yogurt a cikin daji, muna ganin su da Rufaida yogurt. Babu faro a cikin daji ko supermarket, muna ganin su da faro. Waye yake kai musu mai? Babu gidan mai a daji, muna ganin su da mai. Waye yake kai musu? Saboda haka dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Su ma mutanen cikin gari da hannunsu a cikin wannan ta'addancin. Kuma idan suna so su yaƙi wannan, to dole ne su ma Hausawa su yi koyi da Annabi Ibrahim. Ko babanka ne ka gano yana ta'addanci, ko yana ba da information, ko yana yin hudda ta cinikayya da 'yan daban daji, dole ne ka je ka bayar da shi, ko ka kashe shi da kanka, ko ka bayar ka sa wasu su kashe shi, ko kuma ka ba da shi a hannun hukuma. In baka koyi da Annabi Ibrahim ba, to ba za ka yaƙi zalunci ba, kuma da 'yan gidanku za a yi ta kashe ku. Wannan ita ce gaskiyar magana. Su ma Fulani dole su yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi manzo Allah ya yaƙi 'yan kabilarsa, shi ya jagoranci yaƙin Badar da yaƙin Uhudu, kuma duk Qurayshawa ne 'yan kabilarsa su ya yaƙa. Saboda haka idan ba mu yaƙi 'yan, kowa ya je yaƙi mugun cikin gidansu. Kowa ya san mugun gidansu, kowa ya sani, kowa ya je ya yaƙa. Ba wani dalili zai sa ku zo ku zauna ku ta cewa wai haɗa ku faɗa ake yi, bayan kowa ya san da shegin gidansu. Kowa ya je ya yaƙi mugun gidansu, kuma kowa ya cire ƙabilanci. Idan an yi haka, ta haka kaɗai za a yi maganin zalunci. In ba haka ba, za ku ta ruɗa kanku, ku ta gara gwara kanku, kuma ku rasa mafita. Daga ƙarshe maƙiyan naku sai bayan kun gama tukuna za su zo su hau kanku. Tunda dai kowa ya sani ba za a iya yaƙar 'yan ta'addan nan ba, 'yan gari dole ne ku haɗe kanku. Tunda har kuna iya haɗa naira miliyan 50 ku tafi daga nan har Libya ko Sudan, ku tafi ma kudancin Najeriya, ku haɗi da 'yan Biyafara, ku ce su taimaka muku, domin ba magana ce ta addini ba. Sahabban farko ma sun tafi Habasha, sun je Kiristocin Habasha sun ba su mafaka. Ba kar ma wani ya kawo ma, in mutum ya ce maka ai Kiristocin Enugu ba irin na Habasha bane, ka ce masa musulman arewacin Najeriya irin sahabban farko ne. Ba wani kawai mutum ya sai da numfashi ake addini, kuma sai da nutsuwa ake sallah karɓaɓɓiya. Mu gaya kan mu gaskiya, mu zo mu yaƙi ta'addanci a gida. Kowa ya je, a je a san duk yadda za a yi mutum ya mallaki makamin da zai kare kansa. Gwamnatin Najeriya is not ready, is not here for your safety. Kowa ya san hanyar da zai bi ya tsara kansa. Kuma mu daina yaudaran mutane muna cewa wai ba za su iya ba, wai 'yan ta'adda sun fi ƙarfin kowa. Zuciya ce kawai da su. Sun sa ba wani wanda yake hawa helicopter kai musu makamai. Gashi nan muna gani ana kama su da makamai da alburushi akan hanya, da wanda suke kai musu da su kansu mutanen mu su suke kai musu. Saboda haka tunda suna da zuciyar da za su yi ta'addanci, kuma ku yi zuciyar. Dole mu ma mu yi zuciyar da za mu iya yakar ta'addanci, kuma Allah a nan zai taimake mu kawai. Amma muka ci gaba da kwanciya, ba wata inna lillahi, inna lillahi, daga Allah muke, wanda ya fi ƙarfin 'yan ta'adda, wa inna ilaihi raji'una, kuma gare shi muke koma ko a filin dagar yaƙi da 'yan ta'adda.
Welcome to ASM 24 News. Subscribe to our YouTube channel, hit the bell icon, like and share this video with your friends now. Let's go to the news.